أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin tara jama'a a wajen kasuwanci. Idan ya zama cewa kana harka kasuwanci, kana so ka tara jama'a, mutane da yawa suna mu'amala da kai, kana so ka tara kwastomomi daga nesa kuma daga kusa, insha Allah tabaraka wa ta'ala ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, za ka yi farin ciki da yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka iya tuntube mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani yadda tsarin mu yake. Abin da muke bincika game da taurari wato shine wani irin sana'a ko aiki ne ya fi dace da kai ka yi don ka samu nasara a tsakanin kankanin lokaci. Kuma duk abin da taurarinka ya kumsa, duk abin da burjinka ya kumsa kenan, abin da yake so da abin da baya so don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, kuma da sadakokinka kuma da addu'o'in da ya kamata kana yi inda ya fi dace da burjinka, kuma da duk abin da ya shafi musharaka na aure, insha Allah za ka iya tuntuɓe mu, da yardan Allah za mu yi maka bayani a kai. Allah shi kaɗai ne masani. Kuma ina waɗanda suke son shiga makarantar falaki, insha Allah tabaraka wa ta'ala muna da online school of astrology, wato makarantar falaki wanda muke yi a online. Ana yin shi online. Muna da ajujuwan falaki guda biyu, kuma muna da ajin hisabil falakiya guda ɗaya. Muna yin karatu sau biyu a sati. Insha Allah idan kana sha'awan shiga, insha Allah za ka iya tuntuɓe mu a nan wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp da neman ƙari yadda tsarin makarantar mu yake. Insha Allah tabaraka wa ta'ala duk wanda ya shiga makarantar mu, insha Allah abin da ya fara daga aji na ɗaya kuma da aji na biyu, insha Allah sai san duk abin da ilimin falaki ya kumsa da yardan Allah. Allah shi kadai ne masani. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zuwa maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirri na Suratul Fatiha ne, wato Fatihatul Kitabi, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, har zuwa ƙarshen sura. Suratul Fatiha ake yi. Na'am, amma yadda ake yin sa shine kamar haka. Ana samun wato takarda, farin takarda 70. Misali, idan ka je ka samu takarda A4 ɗin nan, za ka iya raba shi ma gida biyar. Ina fata an gane, ana so ka yanke takardu ya zamanto 70, 70. Idan ka samu wannan, sai ka fara ware guda 10. Daga wannan 70 ɗin nan sai ka fara ware guda 10. Sai ka ɗauko bakin alkalami ko tawada ko ya zamanto bakin biro. Ina fata an fahimta. Sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sai ka ajiye. Sai ka kara ɗau takarda na biyu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sai ka ajiye. Sai ka kara ɗau na uku, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sai ka ajiye. Haka za ka yi har ka gama da takarda guda 10 nan. Ina fata an gane. Na'am, idan ka gama da na farkon, sai ka kara ware takardu guda 10 na biyu. Sai ka dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya, kana rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, sai ka ajiye. Kana ka kara ɗau ɗaya, Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, sai ka ajiye. Har haka za ka dinga rubuta a kan kowace takarda daga cikin guda 10 nan. Idan ka gama, sai ka haɗa shi da na farko wanda ka yi. Sannan sai ka kara ware guda 10 daga cikin 50 da ya rage, sai ka fara ɗauka ɗaya bayan ɗaya, kana rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Bismillahir Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin.
Haka za ka rubuta a kan kowane takarda guda ɗaya. Idan ka gama da 10, sai ka kara haɗa da wanda ka yi. Ina fata ka fahimta. Na'am, sai ka kara ware guda 10 daga cikin 40 da ya rage. Sai ka fara ɗauka ɗaya bayan ɗaya, kana rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka aje, ka kara ɗau ɗaya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka za ka ringa yi har ka gama da guda 10 nan. Kowane takarda ɗaya daga cikin guda 10 nan, Bismillahir Rahmanir Rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan ka hajiye, sannan sai ka kara ware guda 10 daga cikin 30 da ya rage. Sai ka fara yin rubutu Bismillahir Rahmanir Rahim, ihdina siratal mustaqim. Bismillahir Rahmanir Rahim, ihdina siratal mustaqim. Za ka rubuta kafa ɗaya ɗaya a kan kowane takarda guda 10. Shikenan, shi ma sai ka kara haɗa shi da wancan. Saura takardu 20, sai ka kara ware guda 10. Bismillahir Rahmanir Rahim, siratal ladhina an'amta alaihim. Haka za ka rubuta a kan kowace takarda guda 10 nan. Bismillahir Rahmanir Rahim, siratal ladhina an'amta alaihim. Haka za ka rubuta. Idan ka gama, sai ka kara haɗa da wanda ka yi. Saura takardu guda 10, takardu guda 10 da ka rage, shi ma a kan kowace takarda sai ka rubuta masa Bismillahir Rahmanir Rahim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kafa ɗaya ɗaya a kan kowane takarda. Kaga takardu 70 ya haɗu. Suratul Fatiha kafa 70 kenan. Ina fata an gane. Na'am, idan ka gama yin wannan rubutun da baki ɗaya, sai ka samu bakin zare da farin zare, sai ka haɗa su haka, sai ka naɗe kowane takarda, ka naɗe shi laya, ka naɗe shi laya, ka haji. Ina fata an fahimta. Sannan sai ka sami wato turaren alkalin goma, turaren alkalin goma. Na'am, idan ka samu wannan turaren, sai ka shafa kowane laya, ka shafa shi sosai da wannan turaren, ya ji wannan turaren sosai. Sai ka samu wato farin kwalba, irin fararen kwalba masu marfi nan, irin wadda akwai wasu irin kwalban bama, wanda ake, za a gan wani kamar bata-bata haka a ciki, ana ce masa kwalban bama. Idan ka samu irin wannan kwalban wanda zai cinye wannan layar, sai ka wanke kwalban sosai, ka shanye, ya zamanto babu ruwa a ciki. Idan ka gama, sai ka zuba wannan layan a cikin wannan kwalban. Idan ka zuba wannan layan a ciki, sai ka rufe, sai ka je ka binne shi a shagonka. Malam, za ka sha mamaki. In ba ka da shago ma, za ka iya binne shi a gurin da kake kasuwanci. In dai kawai kana kafa, kana da tebur ne, sai ka binne shi a karkashin tebur din nan. In dai za ka iya haka, sai ka binne shi. Insha Allah za ka tara jama'a. Kowa zai ringa, za ka samu kwastomomi. Kowa yana so ya yi mu'amala da kai bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin taran jama'a ne mai kyau, mujarrabin. Jama'a, in dai kana harkar kasuwanci, da Allah ka yi kokari ka aiwatar da wannan sirrin, za ka ji daɗi da yardan Allah. Allah uban ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya ringa zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.